أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 3 ga watan Shaban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sannan muna 6 ga watan March ya 2022. Kamar yadda aka sani, duk shekara muka tunatar da mutane azumin watan Sha'aban, kasancewa babu watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yawaita azumin nafila kamar watan Sha'aban. Na ba ta fahimci wannan. So duk wanda ke cewa sha'alin sunna ne, to wanda ke tabbatar da sunna shi da koyi da manzon Allah. Ba rajista ba ne ba, shani Muhammad rajista ko yana da ID card, ba shine sunna ba. Sunna shine aikatawa. An fahimci na karatu? Ba watan da manzon Allah ke yawaita azumi kamar watan Sha'abana. Kenan kai ma matsayin ka na Ahlus sunna, duk azumin da ke a wasu watanni bai kamata ya kai na watan Sha'aban yawa ba. Ma'ana kamata ya ce na watan Sha'aban ya fi duk sauran watannin yawa man da Ramadana. Duk ahlus sunnan kirki ai yana sita Shawwal ko ba yi? Ahlus sunnan kirki na ce, ban ce jabu jabun ba. Duk ahlus sunnan kirki yana sita Shawwal. Azumi nawa ne? To a Sha'aban sai kai nawa kenan? Kai ka san yana ko nawa kai, amma dai sai ya dara shidda, sai ya dara shidda domin ya zamanto ya dara duk sauran watannin azumin da kai a ciki. Wanda shi ne sunan manzon Allah. Kuma yana da kyau duk azumin da za ka yi a ciki ma ka yi kamar 15 ga wata ɗin. Yana da kyau. Kun gane karatun? Don manzon Allah ce zan tasafa Sha'abana fala tasumu. Idan Sha'aban ya kai rabi, ko aji azumi. Duk da malamai na cewa wannan hanin ba na haramci ba ne ba, amma yana nuna abin da aka fi so kenan. Yin azumin nafila din bai haramta sai ana saura kwana 2 azumin Ramadana. To nan kam musamman ana gobe Ramadana, wato ma'ana ranar 29 kenan ko? Kaga yana yiwuwa a tashi nawa, 30 ga wata ko 1 ga Ramadana. To wannan washe garin 29 din shi haramun da su mutum ya azumi. Amma daga 15 ga wannan watan ma ana son ka kame daga azumi domin jikin ya samu shiri da shimfiɗa ga yanin watan Ramadana. Kana da wani tsohon basar da ka gada wajen kakanka, an gane, sai ka nemi magani ka sha kwana ka sha ɗin nan, ba wani tsohon ciwon baya waye waye, ka yi sabis tangaran domin za a shiga watan aiki ne wurjanjan, ba a san a samu matsala ba dai Allah kaddara ba. To shi sa ka so a ba da wannan kwana 15 ɗin. In ma kila wani abinci za ka ci wanda kana jin haushi ma za ka samu ci shi ba za da ba. A fahimci wannan? To ci shi ne a 15 ɗin nan yana ka jar badana, to insha Allah ta'ala azumin yini menene sallar dare. Allah ya samu dace. In ba manta mun kan aya ta nawa? 81 a cikin suratul Ghafir. Kenan za mu tashi kan aya ta 82 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afalam yasiru fil arda, shin ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba? Fayanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ya makomar wanda suka gabace su ta kasance. Kanu akthara minhum wa ashadd quwwa, waɗancan sun fi waɗannan yawa kuma sun fi tsananin ƙarfi, wa atharan fil ard, da kuma tasirantuwa a bayan ƙasa. Amma duk da haka fama agana anhum ma kanu yaksubun, abin da suka kasance suna tarawa bai wadatar da su ba da azabar Allah ta zo. Ma'ana anan Allah na jan hankalinmu ne mu waiga baya mu ga abin da ya faru ga ainihin wanda suka karyata manzannin Allah. Shin sun kwashe lafiya? An ce da na gaba ake ganin me? Ma'ana wanda ke gabanka dan ya shiga ya nutse, kai kuma sai ka me? Oho, ta rage ma sai ka gaba kenan, haka sai ka dawo baya ko muka tsaya. To shine Allah shi afalam yasiru fil ard, wai me zai hana mutane yawo bayan kasa ne? Tunda ai garuruwa wanda aka halakar har suna na ai, musamman lokacin da Qur'ani ke menene ke sauka. Wala qad ataw ala alqaryati allati umtirat matar as-saw afalam yakunu yarawnaha menene la arjuna nushura. Allah sha'a ai mutanen lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai suna bi ta wannan alƙarya da aka yi masu ruwan bala'i, mutanen Annabi Lutu kenan, suna bi ta garin, sun san garin. Afalam yakunu yarawna, ba suna ganin garuruwan ba? Me yasa ba su wazantuwa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za su je yaƙin Tabuka, sai da suka bi ta cikin garin Adawa. Ta fata fashe wannan cikin garin Adawa ta suka bi za su wuce, amma wasu sahabbai suka ɗebi ruwa a rijiyar garin, manzo Allah ce su zubar, domin wannan gari ne da aka halaka da mutanenta. Saka ashe labarin da kwararre ke badawa ba gatanan gatanan ku ba ne ba, an gane? Dama ce gatanan gatanan ku, sai a ce me ta kai ra'ayi ko ba shafa labarin shuni ba ne ba. Ita tatsuniya ƙarya ce. Shi sa ko mutum zai ma tatsuniya, yadda zai fara sentence din zai nuna cewa ƙarya ne. Shi ma zai once upon a time, once upon a time. So da aka taɓa yin abun a wani lokaci can ba da lokaci ne to shekara nawa ne, ƙarya ne. Amma shi Ƙur'ani yana baka haƙiƙanin labari ne, har zai challenge ka ce ka je gari ka gani mana, afalam yasiru fil ard, ba su tafiya bayan ƙasa, fa yanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ya makomaran wanda suka bace su ta kasance. Wa adan wa samuda wa qurunan bayna menene wa sabu rasi wa qurunan bayna zalika wa kullum min Wa kullan tabbarna tatbira. Duk suratul Furqan. Wa kama ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika menene khabiran basira. Shi suratul Isra'i. Allah ya ce wanda suka gabata ɗin nan kanu akthara minhum, sun fi waɗannan ne yanzu yawa, suna da yawan gaske. A yau ko tsakanin menene annabi Adam da annabi Nuh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1000 ne. Shekara na 1000. To mutum nawa kake ta yi tsakanin wannan lokacin nan kadai? Ba zo ga annabi Hudu ba, ba zo ga annabi Salihu ba, ba zo ga annabi Shu'aibu ba, annabi Sulaiman, duk ba zo gare su ba. Ka kana akthar minhum, sun fi ne yanzu yawa, wa shadda quwwa, kuma sun fi tsananin ƙarfi. An fashe na karatu. Wa atharan fil ard, kai sun ma fi ƙarfin ta'asirantu a bayan ƙasa, yadda suka juya ƙasa yadda suka ga dama, suka yi gine-gine da ita yadda suka ga dama, yanzu ba iyawa. Kuma ko an yanzu ne yanzu ba zai kai ƙwarin nasu ba, ko zai kai ne? A bari maka misali, gidajen mai muke yanzu ba siminti muke yi da bulon siminti ba. Mutanen da gidan mai ake yi a nan garan? Kasa wace iri? Na bulo ko tubali? Tubali ko? To hanyar za ka samu gidan da ya tsara shekara 150 da aka yi da tubali a tsaye, a tsaye ko motsi bai ba. Naka na siminti ma kan yi shekara 2 sai ya fara karakin, sai a ce a injiniya sai ce kada ka damu, wato ƙasar wurin ce ke da karak. Akwai abokina da ya DPC da zai gini, an san DPC ko? Ya kashe kuɗi malam, ya kashe kuɗi, ana gama sai ba tare ba sai da ya crack. A ce ta ba ma dabara wannan da ma ƙasar wurin ke da cracking. To masu tubali ƙasar wurin mata cracking ne. Atharan fil ardi kenan, sun fi ku ta'asirantu a bayan ƙasa. Amma duk da haka Allah ya gyale su? Bai gyale su ba. Sai ya ce fa ma agana anhum ma kanu yaksubun. Ma ko dai ta zamanto jahadiyya kuma ta zamanto istifhamiyya. Idan jahadiyya ce, fama agana anhum ma kanu yaksubun, abinda suka tara bai amfana da su da kame ba. Kaga jahadiyya kenan, bai amfana da su da komai ba. Idan ko istifhamiyya ce, fama aghna anhum ma kanu yaksubun, abinda suka tara me ya amfana da su? Ka gane bambancin kuwa? Me bambancin? Ta biyun tabbaya ce, ta farkon fa korewa ce. An gane karatun? Duk ƙarfin nasu, duk yawan nasu, me wadatar su da azaba Allah ta zo? Ai abin da ya faru, ka an lam yagnau fiha, suka waye gari kamar ma ba taɓa yin sashen garuruwa ba. To shine Allah ya ce falamma ja'atuhum rusulun bil bayyina, lokacin da manzanninsu suka je musu da hujjoji bayyanannu, farihu bima indahum min ilm, sai suke alfahari da ilimin da suke da shi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, izgilancin da suke, abin da suke izgilanci da shi sai mamaye su. Ma'ana lokacin da manzanni suka zo musu, maimakon su imani da manzannin, falamma ja'atum rusulun bil bayyina, manzannin kuma suna zuwa ne da hujjoji bayanannu. Kowane annabi ko iya magana shi kadai ya isa zama mu'jiza gare shi, dan ba taɓa annabi dolo ba. An gane? Ba taɓa wani annabi da zai zo magana ce a bari mu gani, ba taɓa yi ba. Alfatana, kaifin basira yana cin qualities din manzannin Allah. Da iya magana ka ba za ka kai manzan ka iya magana ba. To kowanne maganin nasu hujja ce bayyananna, banda mu'jizozin da aka zo musu da su. Amma duk da haka falamma ja'atum rusulun bil bayyina, da manzanni suka zo da hujjoji bayyanannu, farihu bima indahum min ilm, sai suka alfahari da ilimin da suke da shi. Yau an kai mu karatu ne, ya an kai mu sani ne. Kaji wa kafiri ya ce shi an kai karatu ne. Karatun me ya sani? Wanda ke bauta a gunki, ina amfani karatun nashi? Na'am, Kamar bature ne yanzu, za ka ce yana da PhD in physics ko chemistry ko astronomy, ko ba ganin ba ne ba, amma idan ya gama fitsari ba zai tsarki ba. Kun gane? Amma kullum zai wanke dish din shi, dish da yake kashi kullum zai wanke, amma shin yadda zai wanke ba. To yanzu da Allah, ina amfanin PhD ɗin nashi? Ina amfanin shi? Zaman ta masu professor, me amfani da shi? To tun da dish ya fi menene jiki shi tsarki. So farihu bima inda min ilm, sai suke alfahari da ilmin da ke gare su, kuma ilmin na ƙarya ne. Sai Allah ce to wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Azabar da suke izgilanci har suke cewa in kana hadha alquran huwa alhaq, menene min da fati menene, Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indak fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi adhabin alim. Ya Allah, idan Qur'ani gaskiya ne ba za mu bi ba, kai mana ruwan duwatsu in zaka iya. Haka suka ce. To da suka faɗi, hankalin manzon Allah ya tashi. Allah ce kwata hankalinka. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa ma kana Allah mu'adhibahum hum yastaghfirun. Sun yi kaɗan, amma sun ce albarkacin ka ne ai, ba za a masa azaba ba kana cikin su. Ko ba shi kaɗai ba, duk annabawan Allah ai ba a mutanen su azaba sai an fidda annabawan da cikin su tukun. Kuma ma kana Allah mu'adhibahum, ma dama cikin 'ya'yansu da jikokinsu za a samu masu tuba suna musulunta, ba za mu azabtar da su ba. Da masu magabata da suke izgilancin, azaba ta zo ko ba ta zo ba? Ta zo. Shine wa haqqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Sai Allah ce falamma ra'au ba'sana, da suka ga azaban mu, qalu, suka ce amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce da abin da muke shirka da shi. Falamma ra'au ba'asana, da suka ga azaban mu kuru kuru, na mace na karatu kiri da muzu, ba shakka ga azaba ta danno. A gane? Karu su ce amanna billahi wahdahu, ba sai mun imani da Allah kadai ba, sai su ce wahdahu, hada tauhidi, haka hada tauhidi ba, mun imani da Allah shi kadai yake, wahdahu la sharika lahu, amma ba sun ga azaba lokacin. Amma ce na karatu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafircewa abin da muka zama muna shirka da shi. Wato ma'ana sun ga azaba suka ce sun imani na a ƙyale su, ya ƙyale su. To me aka nuna kenan? Ashe ma azaba kare ce kenan. Ka'idar Allah, idan kun tuba kafin azaba ta taho zai yafe, amma aka riga aka sako ta, wala yuraddu ba'suna an alqawmil mujrimin, ba ta komawa. In da aka riga aka sako azabar, ko kuka za ku yi ba za ta koma ba. Sai mutane ɗaya kawai, mutane annabi wane ne? Annabi wa? Falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'a imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizy fi hayati dunya wa mata'na. Menene? Su kadai ne, su sun ga azaba kurukuru ta taho, amma da su da matansu kuma da yake shigiye ne, akwai dabara. Sai za ka ce to kowace mace da take goya yaro a raba ta da ɗan nata, ɗan yaro ne ɗan wata 2, ɗan wata 3, an gane? Awakai da tumakai su a kwashe yayan nasu. Kaga in ka koma gehe guda sai ka ji kukan wa? Kukan yara, yaran mutane da yaran dabbobi. To sun san Allah sarki rahama ne, ko bai kalli na katin ballan ba a fashe waɗannan yaran da ba su da laihi, to ko da su yaya ne abin da ya faru kenan. Yaran mutane na kuka, yaran dabbobi na kuka. Allah ya ce to kashe nanu ma to a yayi azabar, ko da waɗannan a yayi azabar. To shine su waɗannan da suka ga azabar su ce amanna billahi wahdahu, mun imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce wa shirkar da muke yi. Irin wannan imani ba ta da amfani. Qul ara'aytum in atakum azabu bayatan aha madha yasta'jilu minhu al-mujrimun athumma idha ma waqa amantum bi al'ana wa qad kuntum bi tasta'jilun. In suratu Yunus.
Me za ku ce idan azabar Allah ta taho da dare ko da rana? Sai kun ga azabar tukun sannan za ku ce kun imani? Na'am, kaga Allah bai karɓo irin wannan imanin kenan. Allah ya sauƙi. Sai ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai zama to mai amfanin su ba, lamma ra'au ba'sana, a lokacin da suka ga azaban mu. Sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi, wannan tsari ne na Allah wanda ya riga ya shuɗe a cikin bayinsa. Wa khasira hunalika alkafirun, a wannan lokacin kafirai suka yi hasara. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su, ka gani, shin imanin na gaske ne ko na ƙarya ne? Na ƙarya ne, domin sun imani ne don ganin azabar. Ta za ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, ai kamar da ya ce ne bisa ma ya amurkum bihi imanukum a Bakara. In da irin wannan imanin ne naku, tar da abin da yake muku umarni da shi. Sai ce to imanin nasu bai amfane su ba lamma ra'au ba'sana, da suka ga azabin mu. Dan menene? Sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi, wannan shine tsarin Allah, shine ɗabi'ar Allah wanda ya riga ya gabata cikin bayansa. Kuma ka'idar Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdila, Allah bai canza tsarinsa. An fahimci na karatu? Sai ce wa khasira hunalika alkafirun, a wannan lokaci sai kafirai suka yi hasara. Allah ya kiyaye mu daga hasara. Sura ta kare ko? Ta kare da mu ne. Ai sura tun mu zo tana nan ko kuma tafiya za mu yi babbarta. To sura na nan, mu ne dai muka kare. Yawwa, sura tana nan, mu ne muka kare. Duk saƙon da Allah ya bata ta isar, tana nan tana jiran wasu su kuma su zo ta isar gare su.